والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Darasi na bakwai a karatun littafin Sunan na al'imam Nasa'i rahimahullah, wanda yau muna 29 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 24 ga watan 11, miladiya 2022. Za mu tashi babu tauqiti fil ma, babin da yake bayani game da at-tawqit. At-tawqit shi at-tahdid, iyakancewa, fil ma'i, a cikin game da ruwa, wato iyakar ruwa wanda za a iya tantance a gane wannan ruwan masu yawa ne ko ba su da yawa, wanda lokaci suke zama najasa ko su karɓi najasa, wanda lokaci ne ba su zama najasa ko kuma ba su karɓan najasa. Wannan shi ne abin da babin zai magana kai. قال حدثنا هناد بن السري والحسين بن حريث عن أبي أسامة عن الوليد بن كثير عن محمد بن جعفر عن عبد الله بن عمر عن أبيه أنه قال. عبد الله بن عمر، أنا عبد الله بن عبد الله بن عمر عن أبيه، دقى عبد الله دن عبد الله بن عمر، عن أبيه دقى بابنشي، أنه قال، yake cewa baban shi, shi din baban shi shine Abdullahi ibn Umar, yake cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, anil ma'i, game da ruwa, wa ma yanubuhu min ad-dawabi was-siba, da abin da yake sauka, shine yanubu, abin da yake sauka ko yake nufatar ruwa saboda sha, min ad-dawab, daga cikin dabbobi, wasiba, da dabbobi masu farauta da aka yi, kamar irin su zaki misali, kare misali, damisa da abin da ya kama da ai sukan zo su sha, su zo bakin tafki su sha ruwa, ko dabbobi ko da na gida, shanu, awaki, su zo bakin tafki su sha ruwa ko abin da ya kama da haka, jakkai da sauransu. To sukan zo bakin tafki su sha ruwa. Bayan sun gama shan ruwan nan, waɗannan ruwan da suke zuwa suke sha, me ya hukuncin ruwan yanzu? Tunda ba mamaki za su shiga ciki, ba mamaki wani su ma zai iya hitsari ciki ko abin da ya kama da haka. Faƙala, sai Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa idza kana al-ma'u qullatayn, idan ruwa sun kai randa biyu ko tulu biyu, lam yahmil al-khabath, ba za su ɗauki al-khabath ba, za su ɗauki khabasi ba. Najasa iri biyu ce, akwai alhadath, akwai alkhabath. Alhadath shine najasar ta hito da gare ka, ka yi hitsari hadath ne, ka hudda iska hadath ne, ko abin da ya kama da haka. Amma alkhabath shine in gare ka ne kai jikinka ko abin da ya kama da haka, najasar ta taba jikinka ko ta taba tuwanka ko wurin da kake sallah. Nan kuma ruwa, najasa ta shiga cikin ruwa shine alkhabas ne. To idan ruwa sun yi yawa suka kai randa biyu, to ba su ɗaukar najasa. Me ma'anar wannan? Ruwan da suke masu yawa ne, misali dan dabba ta zo ta shiga ciki ta hita, wannan bai sa a ce ruwan sun lalace. Ko dan ta zo ta sha ruwa bai sa a ce ruwan sun lalace. Ko dabbar ta zo ta yi hitsari, zai yi wahala ce wannan hitsarinta da ta yi ya canza dukkan ruwa launinsu ko ɗanɗanonsu ko kalarsu. Kamar yadda muka gai, abun da yake ma'auni ne a babin ruwa kawai shi ne za a kalli ruwan nan ɗanɗanonsu ko iskansu ko kuma kalarsu ta sake ko ba ta sake ba. An fahimta? Amma ba mamaki ka zo bakin tafkin ka ga wurin da shi ya canza, to wannan wurin da ya canza sai ka kauce ne, sai ka nemi inda bai canza ne ba. An fahimci wannan? Qala ma da yake cewa akhbarana Hannad ibn Sari. Hannad ibn Sari, Abu Sari, wanda thiqa ne, yana ɗaya daga cikin malaman da ga ilimi ga yawan ibada, musamman sallah. Zai iya yin nafila tun daga bayan sallar asuba, an yi majalisi an watsi, ya gama karantarwa, ya ta zuba nafila sai an kira sallar azhar. Ya ga dama kuma an gama azhar din ya dora sai la'asar.
Ko kuma ya buɗe Qur'ani ya ta karantawa sai la'asar ta zo. Mutum ne mai yawan ibada, kuma ba wai jehi jehi ba, a ibadar kai ɗaya ne, kullum haka yake, kullum haka yake. Da haka mutum ne mai yawan ibada da yawan abun nan. Shi yasa Imamu Zahabi da ya kawo tarjama shi a cikin Siyar, ya gai cewa aljama'a duk sun rawaito hadisin shi in banda Imamu Bukhari. Imamu Bukhari bai rawaito hadisan shi ba a cikin Sahihul Bukhari, sai dai a cikin Khalqu Af'al Ibad. Sai ya ce amma ittifaqan lajtinaban. Me ittifaqan lajtinaban? Haka haka abun ya faru. Ba wai Bukhari ya ki kawo hadisan shi ba ne dan ya kauce mai, saboda mutum ne wanda yake amintacce. Wal Husayn ibn Hurayth, da al Husayn ibn Hurayth al Marwazi, wanda thiqa ne, yana daga cikin at-tabaqatul ashira. An Abi Usama, daga Abu Usama, wanda shine Hammadu ibn Usama, Hammad ibn Usama. Kaga shi ma alkuni da shi da sunan baban shi guda ɗaya ne, Alhashimi Alhafiz, thiqa ne, shi kuma yana cikin at-tabaqatu tasi'a. An al-Walid ibn Kathir al-Qurashi Abu Muhammad al-Madani, wanda saduq arifun bil maghazi, mutum ne wanda yana da ilimi game da yakuna sosai. Kun san kamar yadda muka samu bayani a babin fannoni, za a ga kowa da fannin da ya shagaltuwa da shi. To shi bayan yana riwayar hadisai kuma yana da ilimi sosai game da almagazi, duk da yake rumiya bi ra'ayin khawarij, waɗansu malamai sun shehe shi da ra'ayin khawarijawa, wanda yana cikin at-tabaqatu sadisa. Ba maki za ku ji cikin asani dikin da ke wucewa garin ku an ce wani rumiya bil qadri, wani a ce rumiya bil irja'i, ko ya rara ayar khawarij, ko abin da ya kama da haka. To ɗayan biyu ne: akwai wanda rumiya walam yathbut, akwai wanda za a shehe shi da wata aƙida cewa na yaral qad rumiya bil qadri, an shehe shi, an tugume shi da aƙidar yan kadariya, ya zama to an bincika, an bincika, ba a samu abin da ya tabbatar da haka. Wani lokacin ma wanda irin wannan yana faruwa a rayuwa, yana faruwa a rayuwa sosai. Za a iya tuhumar ka da abin da Allah ya san kai ka barranta da gare shi, wanda suke kewaye da kai ma sun san ka barranta da gare shi. Kamar yanzu Imam Abu Hanifa, wannan suka tuhume cewa yara ya ƙulu bi khalqil Qur'an, wai yana cewa al-Qur'an makhluq ne, wanda Imam Ahmad da aka mishi wannan magana ya ce ƙarya ce, ya ce ban tabbata cewa Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi yana da wannan tunanin. To amma abin da nake so in ce a nan shi, akwai bambanci a wajen malamai tsakanin riwayar hadisi daga ɗan bid'a, in ma ta tabbata ɗan bid'a, da kuma ɗaukar ilimi daga ɗan bid'a. Ababe biyu ne wanda ba guda ba. Na daidai, su karan kansu malaman hadisin suna karɓar riwayar ɗan bid'a ko ba su karɓa, suna da maganganu da yawa. Akwai malaman da mutlaƙan ba su karɓar riwayar ɗan bid'a. In dai ka ɗan bid'a da kayan riwaya, su ce a ƙara gaba, nan ba wurin kan ba za a karɓa ba. Kamar irin su Imamu Malik, ba su karɓar riwayar ɗan bid'a. Akwai malaman da su kuma mutlaƙan suna karɓar riwayar ɗan bid'a matuƙar dai ya cika sharuɗan nan guda biyu da karɓar hadisi. Shi ne mutum ne amintacce, yana da adala, sannan kuma yana da harda. Haka wasu malamai suke mu'amalanta. Wasu malamai kuma su ce a'a, za mu dubi mazhabar shi ce ta bid'a. Idan aƙidar da yake a kai ta bid'a ta halatta mishi yayi ƙarya, to wannan ba a karɓar riwayar shi. Sai su ce kamar rawafin ɗan Shi'a, sai ya sharara ma ƙarya, sai ce a babin tuƙiyya. An fahimci wannan? Da haka da kaji malamai sun ce rafidiyun, to kawai an soke shi, ba su karɓar riwayar shi. Ya sha bamban da me fihi tashayyu. Mun yi bayanin me yake nufi da tashayyu a baya. To sai su ce amma wanda a aƙidar shi biɗa, a bid'ar shi in kai ƙarya ba, in kai ƙarya haramun ce, ko za ka ma iya ridda in kai ƙarya, to wannan ana karɓar riwayar su. Kamar khawarij, shi ba khawarij ba wai ba ƙarya ba, shi ganin yake ma yayi ƙaryar ridda ce. To kaga wannan ba zai yi mai ba, ba zai yi ƙarya ba hadisi Annabi alaihi salatu wassalam. Shi za ga malamai suna riwaya daga irin su Imran ibn Hittan. Imran ibn Hittan asalin shi Ahlus sunna ne. Ya je ko ta ba khawarija, ya ce yayi jihadin mutanen mu ne yanzu ko Ce zai ɗauko ta sai ya gyara. To da ya ɗauko ta, maimakon ya gyara ta, shi sai ta gyare shi, wato sai ta shashi, shi mai zan baka wari shi. Da haka wallahi ka ja kanka da auren mace da ba ta da aƙida mai kyau. Ba wai aƙida ko tunanin ƙwarai an ba ta da, sai ta canza rayuwarka. Me kuke tsammani idan malami ya je auro mace budurwa 'yar tasha, 'yar duniya, tana sa mensh, tana sa matsatsun kaya? To duk waɗansu fitoyi da ya zama yi masu zagi, to sai ya dawo ya saisaye su. Za ka ja kuma cewa damar malamai sun yi khilafa don waye tsira ne. Wallahi ka raba kanka da aure ɗalibin ilimi, ba kai ba a duniya. Ka gamsu hanyar ka daban, 'yan duniya hanyar ta daban. In ba haka ba, wata ran darasi sai ya gagare ka, ko dai ta sha ma abin kunyar da zai wayi gari in kana jin nauyi ka kasa darasi, ko a wayi gari ta hana ka yi tuwa darasi. Wallahi 'yan duniya, Allah raba ka da ita. Da haka wuce ne, ba yau ba ne ranar ta'aliki, ranar ta'alikin na zuwa insha Allah. Sannan waɗansu malaman suka ɗauka cewa in biɗa mutum ba ta ba shi damar yi ƙarya na riwaya da gare shi. Waɗansu malamai kuma suka ce akwai bambanci tsakanin shi ɗan biɗa in ya rawaito hadithin da yana ƙarfafar da biɗa da shi, to ba a karɓa. Kamar ya zo ya rawaito hadisi a babin sallah za a karɓa, babin arwallah za a karɓa, amma sai ya rawaito a babin aƙida hadithin da zai iya goyon bayan biɗa, sai su to akwai tuhuma, wannan riwaya ba za su karɓa ba. Waɗansu malamai kuma suna bambancewa ne tsakanin adda'iya da ghairu da'iya. Su ce dan bid'a da yana kira zuwa ga biɗa, shahararre ne, an san shi, yana kira zuwa ga biɗa, shi yana bata kariya, to wannan akwai bambanci tsakanin riwaya da gare shi daga wanda yana da dai aqidar amma bai bata abun nan, bai kira zuwa gare ta, ba da'iya ba ne. Da haka akwai tafasil ne tsakanin malamai da saɓani. Wani malami har littafi ya rubuta, riwayatul mubtadi', hukuncin riwayar yan biɗa a wajen malaman hadisi. To amma babin, kaga babin hadisi zai zo ya ce haddathana, akhbarana, yayi me? Ya kawo maka hadisin kawai. An fahimta? To ilimi kuma asalin shi shine me? Abinda muke nufi da ilimi a nan, ɗaukar madarar ilimin, sharhi da bayani da gare shi. To wannan salaf duk sun yi ijma'i cewa me? Asali dan biɗa kaurace mishi ake, saboda in kuka zo ka cika majalisin shi da ɗaukar ilimi, to kuma abinda ake so jama'a ta fahimci na cewa me? Na cewa ɗan biɗa ne, a guje shi, to yanzu za ku rudar da su. Ai shi ne yana daga cikin illolin da yasa kuke ganin waɗannan shirmammun daga cikin matasa wanda ke zuwa koyon nahawu ko sarfu, ko mutum ya ce ilimin fiqh yana wajen yan ɗariƙa, ilimin fiqh na malikiya, sai su rinka zuwa majalisansu. To wata ran sai kun yi shi kan mimbarin ku yana yaban su. Wannan ka'ida ce. To kuma su ɗalibai da magamagarin mutane, in suka leko suka ga ku da ke fatattakar biɗa, ku ne ku zo ku kai ku shuni a nan, da Allah gobe ku kuma ku fatattaki wannan mutum, za su karɓe ku? Ja duk wanda suke gaban su suke ɗaukar karatu. Shi yasa ƙara ka mutu da jahilci da kai karatu jan ɗan biɗa. Ka mutu jahilinka alal fitra, kana sallar ka da azumin ka, baka da ilimi, kana dai tsayar da farilla ka, wallahi yayi karatu ke wajen, yayi kai karatu wajen ɗan biɗa. Saboda mafi ƙarancin illar da zaka samu kai karatu wajen ɗan biɗa shine mafi ƙarancin illar da zai ma, baka so ka yi ana taɓa shi, baka so. Ko kuma alal aƙalla zaka shi kana son shi a ranka, kana ba mamaki zaka rinka ba shi kariya, a ba fahimce shi ba ne. Ko ga shi mutum ya ga bayani ce dan biɗa ne, ya ce dan dariƙa ne ko dan kaza ne, amma dai ba irin duk ba ku ji irin wannan kan mimbaransu, zai dan sassaita ya ce shi mai dan sassauci ne. Abun mamaki ne yanzu ga mutum yana kuwar shi sunna yake, a cewa ya zo ziyara, yana bibiyar malaman biɗa, yana ziyararsu. Ba kunya, ba jin tsoron Allah. Kaga mutum ya tsaye ya karkace su da dan biɗa na ɗaukar hoto. Wannan cin amana al'umma ne wallahi, cin amana al'umma. Saboda gama garin mutane wannan akwai saƙon da yake ba su. Kun kamba masu, kun girmama su, kun yi raha da su, kuma kun zo kun hau mimbari kun ce yan biɗa ne, kullu bid'atin dalala. Ba za su fahimce ka ba. Bata ce mi haɗa ka da shi? Wato batattu ne abokanka kenan. Bayan wannan sai malai ya ce an Muhammad ibn Ja'far, daga Muhammad ibn Ja'far.
Muhammad ibn Ja'far ibn Zubayr ibn al-Awwam, wannan kaga me jika ne na Az-Zubayr ibn al-Awwam, wanda thiqa ne na cikin at-tabaqatu as-sadisa shi ma. Sai Abdullah ibn Abdullah, wanda shi ma jika ne na Abdullah Ibn Umar, wanda thiqa ne, yana daga cikin at-tabaqatu ath-thalitha. Sai Abdullah Ibn Umar din da kanshi. Babu tarki tawqit fil ma'i, babu da yake nuna tarku tawqiti, barin sa iyaka fil ma'i game da ruwa. Tayyib, can wancan hadisi da ya gabata mala ya ce babu tawqit fil ma, aka ce idza kana al ma'u qullatayn, ha kenan ya nuna mai an wakata cewa ga iyakar ruwan da in ruwa suka kai su ba su ɗaukar najasa. To nan kuma sai ya ce ga wani hadisin da zai nuna cewa mai ba aiki da wannan, ba sai an iyakance ba, kawai ƙofar a buɗe take. قال أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد عن ثابت عن أنس أن أعرابيا ولمتمن قوي بال في المسجد يزوي tsari a masallaci, فقام عليه بعض القوم, ولو suka mutane suka taso mishi, wato suka zaburo mishi. فقال رسول الله, sai annabi yake cewa alaihi salatu wassalam: da'uhu, ƙyale shi, la tuzrimuhu, kada ku hirgita shi, la tuzrimuhu afwan, kada ku yanke mai hitsarin shi. Falamma faraga, lokacin da ya yi da hitsari, da'a bidalwin, sai annabi ya ce a kawo wasaki guda ko guga guda na ruwa, fa sabba alaihi, sai ya zuba akan ruwa, ya zuba akan hitsari. Yanzu zuba wadda aka yi kan wannan hitsarin, zuba wadda aka yi da ruwan nan da aka zuba da hitsarin, wanne yawa? Ruwan sun yawa. To kaga hitsarin nan kenan ruwan sun yi shi yawa, kuma ba su kai kullatai ne ba. To ruwan najasa ne yanzu ko ba najasa ba ne? A ba shi ba, ba najasa ba ne. Kenan kaga a tauƙit ɗin nan da aka yi cewa sai sun kai kullatai ne lam yahmil al-khabath, Nasa'i yana so ya ce maka ko ba su kai kullatai ne ba, in dai sun yi abin da ya shige su ko suka shiga cikin sun yi shi rinjaye, to bai ba su cutar da ruwa. Tunda kamar in muka ce duk abin da bai kai kullatai ne ba da najasa ta shige shi ya tsaya zama to najasa ko, to in muka zo muka zuba wasaki guda na ruwa akan yi tsari, to wurin bai tsarkaka ba kenan har yanzu, najasa ne ce. Ba mamaki kenan sai mun zuba tulu biyu sannan. An fahimci wannan? Wannan shine abin da Nasa'i yake hararowa, tunda kun sa akwai malaman da suke da ra'ayin aiki da wannan tauƙiti cewa kawai idan najasa ta shiga cikin ruwa, abin da za a duba, in sun kai kullatai ne to ruwan ba su zama najasa. Amma duk abin da ya kasa ga kullatai ne, in najasa ta shiga, to yahmilul khabath, sun zama dole najasa kenan. In sun kai kullatai ne zuwa sama, to lam yahmilul khabath, kasa ga kullatai ne yahmilul khabath. To wannan ka'idar tasu ce da sai yake ishara zuwa ga yana cewa me ba ita bace abun lura. A wanda ake lura kawai shine ko da ba su kai kullatai ne ba, ruwan nan kalarsu ta sake ko ɗanɗanonsu ko kuma iskansu. A nan ma yana riwaya daga Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani rahimahullah, shi kuma yana riwaya daga Hammad. Wani Hammad ne a nan? Hammad ibn Salama, saboda yana riwaya ne daga Thabit ibn Aslam, Thabit ibn Aslam al-Bunani. Hammad ibn Salama shine wanda muka ce Imam Ahmad ya ce mutum ne wanda yana zafafa ma yan biɗa, yana kausasa musu, bayan musu rangwame ko kaɗan, wanda malami ne thiqa amintacce. An Thabit, yana riwaya daga Thabit ibn Aslam al-Bunani, wanda athbatun nas, mutum mafi tabbatuwa a wajen riwaya daga Thabit shine Hammad ibn Salama. Shi kuma yana riwaya daga Thabit ibn Aslam al-Bunani Abu Muhammad, wanda thiqa ne. An Anas ibn Malik, daga Anas radiyallahu anhu, na'am, radiyallahu anhu. Qala Abu Abdurrahman, al-Imam an-Nasa'i yake cewa da aka ce la tuzrimuhu, yani la taqta'u alayhi, kada ku yanke mishi tsare shi. قال أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبيدة عن يحيى بن سعيد عن أنس أنه قال: Anas ya ce bala a'rabiyyun, wani mutumin ƙauye ya zo ya yi tsari fil masjid, a masallaci. Fa amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ba da umarni, bidalwin, ya ce a kawo saki guda, min ma'in, na ruwa, fa subba alaihi, aka zuba a kan shi. Wannan isnadi da biyu, Kutaiba yana riwaya daga Abida ibn Humayd al-Kufi kenan, Abu Abdurrahman, wanda saduqun ne nahwiyun rubbama akhta, wani lokaci yana kuskure a cikin riwayoyin shi. Sai dai a can kun ga Hammad ya rawaito wannan hadisi. Yawa an Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id al-Ansari, ba Yahya ibn Sa'id al-Qattan ba, wannan tabi'i ne, saɓani Yahya ibn Sa'id al-Qattan. An Anas, daga Anas ibn Malik. Yahya ibn Sa'id al-Ansari wanda thiqa ne, yana daga cikin tabi'ai wanda suke thiqati ne. قال أخبرنا سويد بن نصر قال أنبأنا عبد الله عن يحيى بن سعيد أنه قال سمعت أنسا يقول. يحيى بن سعيد yake cewa na ji Anas yana cewa ja'a arabiyun, wani mutumin ƙauye ya zo, ila masjid, a masallaci, fabala, sai ya tsari a masallacin, fasaha bihi nasu, sai mutane suka yi ca a gare shi, wato suka yi mai kuwa, kai kai da sauransu ɗin. Fa qala Rasulullah, sai annabi alaihi salatu wasallam ce utrukuhu, ya ce ku ƙyale shi. Fatarakuhu hatta bala, suka ƙyale shi har sai da ya tsari ya gama. Thumma amara bidalwin, sai annabi ya umarni a kawo saki guda na ruwa, fa subba alaihi, aka zuba a kai. Kaga wannan lafuzin sun sha bamban ko? Wannan shi ke nuna maka cewa me akwai ar-riwayatu bil ma'ana. Me ar-riwayatu bil ma'ana? Rawaito hadisi da ma'anar shi, wanda malaman hadisi suna tattauna wannan mas'ala, hukumur riwayati bil ma'ana. To baya halatta kai riwaya da ma'ana sai da waɗansu sharuɗa wanda za su zo gare makaratun mustalah. Nan ma da yana riwayar wannan hadisi daga Suwaid ibn Nasr al-Marwazi, Abul Fadl, wanda yana riwaya ne daga washi? Daga Abdullahi ibn Mubarak. Abdullahi ibn Mubarak ɗin nan ne malamai suke cewa ijtama'at fihi jami'u hisal alkhair, duk wata ɗabi'a kyaukyawa ta alheri to kusan ya siffantu da ita, ga ilimi, ga ibada, ga kyaukyawan halayya, ga ƙoƙari, ga abubuwa da yawa. In kana karanta tarjuma shi zaka gani. Abdullahi ibn Mubarak kenan, rahimahullahu ta'ala. Shi kuma yana riwaya Yahya ibn Sa'id, wanda Yahya ibn Sa'id ya gabata a baya daga Anas shi kuma. قال أخبرنا عبد الرحمن ابن إبراهيم عن عمر ابن عبد الواحد عن الأوزاعي، daga الإمام الأوزاعي أبو عمرو عبد الرحمن ابن عمرو الأوزاعي، عن محمد بن الوليد عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قام أعرابي، wani mutumin ƙauye ya tashi, fa bala fil masjid, ya tsari a masallaci, fatanawalahu nasu, ai bi alsinatihim, mutane suka yi ca a kan shi da bakinsu. A riwaya ta Muslim suka ce mai ma ma, an fahimta? Wadanda suka ce tanawalahu nas bi alsinatihim, da baki ne suka taba shi, wato suka yi taimai maganganu. Wadanda suka ce tanawalahu nas ai aradu an yatanawalu, sun so su yi mai ca da hannuwa su cabko shi kenan, a dan mamake shi, a dan mamare shi, a sake shi. Faqala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce da'u, ya ce ku ƙyale shi, wa ahriqu ala bawlihi, ku zuba akan hitsarin shi, dalwan min ma'in, wasaki guda na ruwa, fa inna ma bu'ithtum muyassirina, ku an aiko ku ne, wato an muku umarni ne a babin da'awa ku zamanto muyassirin, masu yin sassauci. Walam tub'athu, ba aiko ku ba a matsayin mu'assirina, masu tsananta wa mutane. Wato abin da annabi yake nufi da wannan, shi addinin da aka aiko shi da shi addini ne na sassauta wa mutane, ba na tsanantawa. Waɗannan hadisan ka fahimce su a babinsu. Asali a da'awar shi ne yin sassauci. In ka zo yi wa mutum wa'azi, ka sassauta mai lafazi kyaukyawa mai laushi da murmushi da fara'a. To amma in an samu wanda kangararre ne, sai an kausasa lafazin, to sai a kausasa mai. Dan daman ka'idar bashiran wa nadhiran, akwai albishiri, Akwai gargaɗi. Kun ga Fir'auna da me aka fara ne? Da alli fa qula lahu qawlan layyina. Dukkan hancin Fir'auna haka ce Allah su same magana. Amma da ya kangare sai ga Annabi Musa yana cewa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. Kaga me yanzu tunda ya kangare, yadda ake mu'amala da kangararre ba ɗaya ba ne yadda ake mu'amala da wanda ke ba kangararre ba. Shi yasa ko a babin raddi, yadda za ka yi ma Ahlus sunna raddi ba ɗaya ba ne yadda za ka yi ma dan bid'a. Ahlus sunna Ahlus sunna, ka san yana girmama Qur'ani, yana girmama hadisai, yana girmama maganganun salaf. To amma a nan ya zame. To in ka bi shi da salo kyaukyawa, in kai raddi, tunda asuli an san shi da son gaskiya, to wannan sai sa ya dawo ya karɓa. An fahimta? Amma ya ga shi dan bid'a wanda shi wulida mubtadi'a, in ana aihun mutum ma dan bid'a, to shi a bid'a aka aihu shi, ya taso a cikin ta, ya shata, ya kunkuɗe ta, akan ta yake. To wannan in ka zo mai raddi ba a girmama shi irin yadda ake ma dan bid'a. Dan bid'a kan Ahlus sunna kana mishi raddi, kana mai addu'a wa faqahu Allah, hadahu Allah, me da sauransu. Amma shi wancan kawai fata taka shi ne ake. Ba wai ba a fatan ya tuba ba ne, amma dai a yadda ta bayyana a zahiri kan gararre ne. Ko su ɗan bid'ar ma, akwai ɗan bid'ar da za ka ga lamarin yana ɗan sassauci kan wani. An fahimta? Yanzu irin shaidanun da suke hitowa cikin 'yan bid'a, ya kahirtar da malaman sunna, ya zage su zagi na wannan ashar. To kaga yanzu wannan kana mishi raddi, sai a nemo wani wanda sai kusan iri ɗaya, sai a haɗa shi da shi. Karan bana maganin zoman bana. Irin malaman gurin ƙasar da su ba sai a ce malam shi nan ba mai daɗin kamar bari a nemo wani. Yawa, a nemo wani ɗan dan karo da zai darkake shi. Amma mutum ya zo yana tsine musu Shekul Islam, yana tsine musu Ibn Abdul Wahab, yana kamar wani fasiki wanda ya mutu yanzu. Zaka ji Ibnu Baz ce mai ke Ibnu Banza, Ibnu Banza, ko ya ce khinzir. So Ibnu Baz yake ce ma alkhanazir. To kaga yanzu irin wannan raddin shi baya zama ɗaya da wanda ɗan bid'a ne, shi in ya zo abin nashi shubuhohi ne kawai yake ƙoƙarin kawowa. To shi in ka zo shi kuma sai ka mai raddi a ilmance ka warware shubuhohi. Amma wannan ɗan daba ne, baya da bambanci da 'yan tasha wanda suke tuwa suna ashar da sauransu. To wannan shine abin da ya kamata mutane su fahimta. Inda shari'a ta kausasa, to kai ma dole ka kausasa. An fahimta? Kamar yanzu masu tarbiyyar ikhwan, za a ga mutum sai ya ce shi Ahlus sunna, sai gan shi da babban gemu bana bari kun haɗu sai ga ya tahzibu tahzib, ya sassaita nan, ya ɗan aski da gemun na ka nan da ƙirji, ba maki bari ka haɗu da shi bai wuce kamu ɗaya. Sai ya Allah ya ce abin da ya sa muna mu'amala da 'yan boko, su sun ganka da babban gemu tsoro suke. To su tsorata mana, in su tsorata shi ne ko mutum da haka yana maimakon ya bar wandon ya tsakiyar kwabri, in ya yi sassauci ya zo daidai ihiyar kafa, to sai gan shi da babban gemu amma kuma wando sai kasan kafa. Kun san sunnar wando ta yi wahala sama da gemu. Gemu ba gashi yanzu ko yan daban nan suna barin shi ba. To amma ɗage wannan nan sai mutum ya ga wayan ya sa costume, wannan rigar bature, sai ga wai bai iya sa wando tsakiyar kwabri, sai ce wai ba ta kyau, wai sai an ɗan haɗa ko Islam modern suke so, sai an ɗan turantar da musulunci. Musamman kun ga ɗalibai da ke karatu a jami'o'i, jami'a kaza, jami'a kaza na boko, za a su da yawan suna son addini, amma hannun waɗannan galabaitattu suke tasowa. Daman mutum turanci ne karanta, ba abin da aka sai ta karatun littafin su Tariq Suwaidan, Tariq Ramadan da sauransu, littafin su Kardawi. Sai ga ustazu shi ne amir ɗin a jami'a, amma yana haɗuwar sai ya zabga mata hannu, sai a gaisa, sayar tana frère lai sayar ilai ilai frère, haka ake. Wai sai a ce a wai innamal a'malu, in dai da niyyar ƙwarai ka ba da hannu, irin fito cikar da wani sai a ce la ba sa ba laihi ba laihi a eh ko sari'an sari'a, yani sari'an sari'a, me sari'a? Wai kar hannun ke shi ma'ana sari'an sari'a zo ka ba da.
Duk wani cikin su haka aka dan bashi wani babban makami a ƙasar nan, kawai sai muka yana ba mata hannu. Kuma malami ne kahin ya hau matsayin, malami ne yana da hawan ma yanzu wai sari'an sari'a an da ana ba mata hannu, saboda wai ba za su fahimce ka ba. Akwai nau'i na kaskantarwa mace ta miƙo ma hannu ka shi wannan ramin mutane. Kuma addini ne ake so a yi haka. Musuluncin nan tsaye ne, ko ka tsaya ka yi da gaske ko ka zaɓa kanka wuta. Kar ka aske gemunka saboda kowa, ba wai a naɗa ka shugaban ƙasa ka bar gemunka yana nan lahiya. Kar ka taɓa komai. Ya ce sai ka rage, ce ga posta ɗin da ku riƙe wurin ku. Ni dai na san kowa bai ta zan ci zan sha, to me ne ya taɓa gemu na saboda ita? Sai ga mutum yana ta, wallahi akwai waɗanda muka taso da su wanda yanzu lalace wasu ta kai inda in sun ganka daga gen wando kallon ka suke. Wai mutum bayani ne sai ya ce su lokacin suna tsaurara wannan lokacin wannan suna nan, wai tsaurarawa ce, wai zahi ne. Annabi ne wai ce abin da ya wuce ishiyar kafa na tuwa huta mutum zai. To irin waɗannan halakakkun in kai mu'amala da su duk za su lalata maka addini. Komi za su ce ma la ba'asa, komi za su ce ma la ba'asa. Irin zuwa za ka sun ce mace ta sa mai in ga mijinta ne ba laifi, la ba'asa, saboda wai dama abin da ya sa aka ce kar a sa gashin wai tadlisi ne ake tsoro. To shi kun mijinta ya san kwalkwal ce, mai kwalkwalallen kai ce, kenan ta sa mai ba laifi. Ta sa hijabi ta ruhe jiki, sai a ce a ai ba dole ba ne sai an ɗinka hijabi, ba musulunci ce a ɗinka irin wannan salon ba. Da aka sai ta nemi a baya, sai ta sa ɗan mitsilin diko tana tahiya kamar hwara na yau. Wai duk sutura ce, saboda mai wai tana tare da cikin 'yan boko, tana tare da masu ilimin zamani, wai an ganta da wannan babban hijabi za a ɗauke ta ba ƙauya. Yau da an ce ma ba ƙauye wai shi ne shi kenan ba za ka shiga aljanna da an ce ma ba ƙauye. Duk wannan ka je jami'o'in nan duk za ga wannan shi, za ga wata hadda shoshe ta ta sa shoshe ta ne ta ruhi, amma sai ganta da mai da yar a baya. Irin wannan ya abayu yan Dubai ɗin nan da sauransu, wanda waɗansu su ma kusan mace in dai su kaɗai gare ta kusan ba abin da ba gani gare ta. To wai waɗan dubaru ne ake, saboda mai wai ba dole ba ne sai an sa babban hijabi. Shi yasa ba duk yar boko ta ce maka Ahlus sunna ce maka je ka kwashe ta, zaka sha aiki wallahi. Sun cika ta da afkar na yan ikhwan, sun zo sun dura maka aurenta, ƙarshen ta lalata ka. Inda kana fatoyi masu gwibi a zika, kana fatoyi yanzu ruwa ruwa sun zama shara shara. Allahu musta'an. Qala akhbarana Abdurrahman ibn Ibrahim. Ba wai yan boko kadai ba, hatta kun ga yan arabiyyan nan, mata yan arabiyya, kaga ta yi wata kulliyatun nabat, ka san kulliyatun nabat suke ce musu, ta yi wata kulliyatun nabat ko ta yi wata madrasa, zaka gansu da hitsara saboda yadda zaka yi tsara. Yar boko ita zaka fahimci tura tarbiyyar turawa ce take so ta haɗe da addini. To ita kuma wannan karatun addinin ta yi, karatun addinin ta yi. Yanzu kwanan baya ba na muku taliki ga wani bidiyo wanda yarinya ce yar arabiya a wata makaranta a Togo, ta zo ta tsaya bai da jama'a, tana yabon mata, tana yabon ta'addudi, samari suna zin ƙara, ana jinjina mata. Yanzu irin wannan hitsararren Allah ya haɗa ka da aure da ita, wallahi an jarrabe ka, wata musiba ce da ya kamata kai mata qiyamul layl. Saboda za ka su ba su da ladabi, ba su da kamun kai, sun saba da maza. Yan boko ma sun yi da yawa daga cikinsu. To da ita yan boko kana ba ta uzurin addinin ne ba ta fahimta da kyau ba, ita kuma wannan addinin ma ta karanta. Ana zo sai ka ce falyanzur al-insanu ila Allah ta'ala al-musta'an. Abdurrahman ibn Ibrahim shine wanda malai yake riwaya daga gare shi ana, wanda shine Abdurrahman ibn Ibrahim Abu Sa'id ad-Dimashqi al-ma'ruf bi al-Khayyat. Al-Khayyat tele kenan ko yawa. To sai dai nan Imam Nasa'i yake cewa thiqa ne ma'mun. Abu Dawud ya ce hujjatun lam yakun bi Dimashq fi zamanihi, a cikin Dimashq ba a samu mithluhu ba kwatankwacin shi. Shi kuma yana riwaya daga Umar ibn Abdul Wahid, Umar ibn Abdul Wahid Abu Hafs ad-Dimashqi, wanda shi kuma wasaqahu al-Ijli. Yana riwaya daga al-Auza'i. Al-Auza'i babban malami, Wanda shine Abu Amr Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i min rijal sitta. Shi kuma yana riwaya daga Muhammad ibn al-Walid, Muhammad ibn al-Walid Abu al-Hudhayl al-Qadi al-Himsi, wanda Abu Dawuda ya yabe shi yake cewa laysa fi hadithihi khata'un, ba ka samun kuskure a hadisan shi. Ibn Ma'in yake cewa thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Az-Zuhri, Abubakar Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Az-Zuhri al-ma'ruf. Sai Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, Abu Abdullah, wanda ɗaya daga cikin al-fuqaha as-sab'a ne na Madina. A Madina akwai waɗansu malamai guda bakwai da ake cewa al-fuqaha as-sab'a, yana cikin su. Ana Abi Hurairah daga Abu Hurairah. Babul ma'ir rakid, babin da yake magana kan ruwan adda'in, ruwan da suke tsaye wuri ɗaya. قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا عيسى بن يونس قال حدثنا عوف عن محمد عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال لا يبولن أحدكم. Annabi ya ce kar ɗayan ku yi bawali, kada ya yi tsari fil ma'i da'im, a cikin ruwan da suka tsaye wuri ɗaya, thumma yatawadda'u minhu, sannan ya arwala da gare shi. Qala Auf wa qala Khilas an Abi Hurairata an annabi sallallahu alaihi wasallama mithluhu. Khilas yake cewa daga Abu Hurairah, shi ma daga Annabi alaihi salatu wasallam, kusan kuce wannan hadisi. Wannan hadisin ya nuna cewa mutum ba za ya yi tsari ba a cikin ruwa da suka tsaye wuri ɗaya, sannan ya koma ya ce ya ɗiba daga cikinsu ya arwalla, ko ya yi wankan janaba, ko ya yi wanka ma wanda ba na janaba, duka an hana. An fahimci wannan? Nan kuma malai yana riwaya daga Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali, Ishaq ibn Rahuya. Sai shi kuma yana riwaya daga Isa ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, wanda thiqa ne. Qala, shi kuma ya ce haddathana Auf ibn Abi Jamila Abu Sahal al-Basri, wanda shi ma thiqa ne, yana daga cikin rijalul jama'a. An Muhammad, Muhammad ɗin nan shi Muhammad ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, wanda thiqa ne sananne amintacce, ana Abi Huraira, daga Abu Huraira. A wannan طيب، قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا إسماعيل عن يحيى بن عتيق عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa la yabulanna ahadukum, kada ɗayan ku yi bawli, fil ma'i da'im, a ruwan da suke tsaye wuri guda, thumma yaghtasilu minhu, sannan ya ce zai yi wanka daga cikin gare su. Yaghtasilu minhu, kaga ya tawadda'u minhu, yaghtasilu minhu, ya ɗebo ruwan bai shiga ba. A wata riwaya da ke Muslim, yaghtasilu fihi, yayi wanka a ciki. Duka biyu an hana. An hana kai arwalla a ciki ko ka ɗebo daga ciki, ka ɗebo daga waje. Ka yi wanka a ciki ko kuma ka ɗebo ka yi a waje a cikin alma'ud da'i, musamman idan ya zama mutum ya yi bawali a ciki. Qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya kasance, qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman yake cewa kana Yaqub ibn Ibrahim ad-Dawraqi, malamin Imam an-Nasa'i kenan, kana la yuhaddithu bi hadha al-hadith, ya kasance baya riwayar wannan hadisin illa bi dinarin, sai ka bi dinari. Ka'idar kenan. Kun san malamai suna da tattaunawa hukmul akhdh an at-tahdith, me hukuncin karɓan wani abu a hannun ɗalibai idan ka zo ba su hadisi? To shi Yaqub ibn Ibrahim ad-Dawraqi, in dai wannan hadisin zai baka, a to sai ka ba da dirham, sai ka ba da dinari. An fahimci wannan? Wani lokaci malamai sukan yi wannan ko da ba su da buƙatar kuɗi, ko da ba su da buƙatar kuɗi, saboda me? Ɗaliban su san mahimmancin ilimi. To wannan a da kenan. Yanzu ɗaliban kyauta ma ake neman su yi karatu, kyauta ake neman su yi karatu, amma Allahul musta'an. Sai ga mutum yana gudu, wallahi malam ba mu da lokaci, a yi muna addu'a ku samu mu zo makaranta. Ni na gaya muku, duk wanda zai ce in yi mai addu'a ya zo makaranta, to sai dai in ce kada Allah ya saka shi makaranta. In dai sai na yi ma addu'a, ba da ka je kasuwa ni ne ma addu'a, da kai aure ni ne maka addu'a, da kake balaguro ni ke ma addu'a, kawai sai na ji kayi balaguro Ka je kasuwa, ka kai kuɗin aure, sai dan ka rena ni a wajen karatu ka ce maka addu'a kada Allah ya sa ka zo makaranta. In muka zo kabari za ka gane zuwa makaranta yana da fa'ida ko baya da. Kar ka yi taliki, kar ka ce ba kyauta, a kamar ta haka kawai. Yawa, kowane zamani da irin nashi karatu, da irin nashi usulubin. Yawa, nan ma yana riwaya daga Yaqub ibn Ibrahim, Yaqub ibn Ibrahim ad-Dawraqi, wanda thiqa ne sananne. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Isma'il, Isma'il ibn Ibrahim, wanda aka sani da Ibn Ulayya, shi ma thiqa ne ma'ruf. An Yahya ibn Atiq, Yahya ibn Atiq, wanda shi ma thiqa ne a cikin at-tabaqatu sadisa, yana riwaya daga Muhammad ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin. Abinda as-sahihiyar magana, malamai sukan ce malami mai karantarwa in dai baya da buƙata, to kada ka kuɗin mutane. An fahimta? In dai kana da ci, kana da sha da abubuwan biyan bukatarka, to ka karantar da mutane kyauta. Amma idan ya zamanto za ka ɗaure kanka da karantar da al'umma, ba wa maki akwai karatun sahi, akwai na marece, akwai na dare, ta yadda ba ka samun damar zuwa neman abinci, to irin wannan wajibi ne akan mutane su ɗauki nauyinka. An fahimci wannan? Kun san da hukumomin musulunci, gwamnatocin musulunci suke biyan malamai. Yadda ake biyan minista haka ake biyan malami, yadda ake biyan gwamnan jiha, prefe ko gubernar, haka ake biyan malami. A baitul mali suna da haƙƙi a ciki ake biyan su. To yanzu kuma kace za ka zauna ka shara baitul mali, babu ai. Yau a lokacin ko dai baitul mal ko wanda suke waƙafi, wanda suke waƙafi. Me waƙafi? A samu wani misali ya ba da wata gona, ya ce a rinka nomanta, duk abin da take kawowa a baiwa malamai, ya ba da list, ya ce da malaman da malaman da malaman na yi musu waƙafin wannan, da aka abincinsu, abin shansu da komai nasu a ciki. Ko mutum ya gina shaguna, sai a ba da waƙafi. Wannan har a yanzu akwai ƙasashen da akwai irin wannan. Za ku ga in aka yi masallaci sai a kewaye shi da shaguna, sai a ce waɗannan shagunan waƙafi ne na masallaci. Abinda duk aka karɓo a ciki za a hudda albashin liman, a ciki za a hudda albashin ladan, a ciki za a hudda albashin masu yi ma masallaci hidima. Har yanzu akwai masu irin wannan. An fahimta? Kun ga ko na a yi makarantar da ke gare wannan hikimar ce aka yi, sai dai da yake unguwar matatta ce, shagunan da nan ruhi. An fahimta? Yana da kyau idan ka gina wuri na addini, to ka yi mai waƙafi, ka yi mishi waƙafi. Saboda me? Mai yiwa in ka mutu ‘ya'yanka ba za su ci gaba da ɗaukar wannan nauyin da kake ɗauka ba. Yanzu akwai wanda da sani wanda suka gidaje gare su suka ba da na haya, waƙafi na masallaci. Da haka limamman da suka ɗauka ba su da alaƙa da mai kuɗin, ba su da alaƙa da mai kuɗin. Kawai kuɗin gidajen da ake karɓowa haya, a cire albashin liman, a cire albashin ladan, abinda masallaci ke buƙata, kuɗin wuta, kuɗin ruwa, duk a biya. To kaga wannan ila an yaritha Allahu al-arda wa man 'alayha suna